Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika da kuma ƙasar Faransa. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a jiya mun kawo muku labarai akan cewa ƙasar Amerika ta kawo wa Nijar kyautar motocin yaƙi wanda ba sa jin harsashi, wanda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya mayar da hannun kyauta baya, ya bayyana cewa baya buƙatar motocin. Hakan ne ya yi matuƙar jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mai sauraro ku biyo mu domin za ku ji halin da ake ciki a yanzu tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Amerika da kuma Faransa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa a dangane da lamarin kawo wa ƙasar Nijar motoci da Amerika ta yi na yaƙi domin yaƙar 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya mayar da wannan kyautar da Amerika ta yi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa hakan ne ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, musamman 'yan cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma sun bayyana cewa dalilin da ya sa suka yi mamaki shine ba a taɓa wani shugaban ƙasa wanda aka kawo mai kyauta daga wata ƙasar ba ya mayar da kyautar da aka yi mai na maƙudan abubuwa, domin kuwa motocin da aka kawo musu maƙudan kuɗaɗe za ka sa ka siya, amma ya bayyana cewa baya buƙata. Shi ne ya fara yin hakan a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A tarihin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba a taɓa gudanar da hakan ba sai a kan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Hakan ne sa mutane da yawa suka fito suna ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji halin da ake ciki a kan hakan da kuma ƙasar Faransa da Nijar ɗin da kuma Amerikan. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na waiwaye adon tafiya da kan zo muku a kowane mako da kuma ranakun mako muke tattauna akan muhimman batutuwan da ka shafi tafiyar wannan ƙasar da bakonmu na mako da Amadu Malam Sunan, barka da lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauna. To insha Allah za mu tattauna akan waɗansu da mutuwa. Kafin nan muna ƙara tuna da masu bibiyar wannan gidauniyar da aka buɗe wannan shirin na waiwaye a dan tafiya tana nan buɗe, wanda za ku gani lambin wato aiko saƙon gudunmuwa lambar ta mai. Muna a can makon jiya wata waga ta sanatocin ƙasa sun kawo a nan Nijar, wato ɗaya bayan ficewar wato sojojin ƙasar Amerika da ke jirgi a nan Nijar. Masani ba wace fassara kake wa wannan ziyara ta sanatocin na ƙasar ta Amerika da suka zo Nijar ganawa da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar.
Na isar da godiyanmu zuwa ga gidan tele da radio na Canal 3 da kuma al'umma wanda suke kallon mu suna sauraron mu. Wato sanatocin Amerika sun kasai, amma da suka zo da shi sun zo na da hulɗa tsakaninmu da mu da su da ƙarfafa hulɗa tsakaninmu da mu da su. To alhamdulillah, hulɗa wacce iri kuma? Babu abin da ya raba hulɗa da su ni iya sani na.
Dama Nijar ta yanke hulɗa da su.
Babu yanke hulɗa. Muna da jakada a nan, muna da jakada a Amerika. Wanda muka yanke hulɗa da su sun kusuwa ne na horon murhe ofishin su sirri, mu ma can mun je murhe nan ma sun rihe nasu ko hulɗa. Abin da za a kalla a wurin Amerika, ba mu sani ba da ita da horon shi Trumpon wani Mun kuma ba a cikin su waye Trump mu. Tahiya tahiya sai irin wani abin ya faru na yiwuwar shi dai rashin adalci, Allah ne ke rashin adalci. To su kuma in ka duba ka ga a cikin tarihin da ake a duniya, Amerika sun daɗe suna zalunci, sun daɗe suna karya lokacin da suke so. Sun yi abubuwa da dama wanda suke ji duniya, suke kuntata duniya da ga dama. Sun yi amfani da makamai da ƙarfin kuɗinsu da sojojinsu. To shi kuma har abada ma zalunci bai taɓa ɗorewa ba. Amerika tana zancen mai da hulɗa, mu da matsala da Amerika, ban mu da matsala da kowace irin ƙasa ta duniya, in dai a zo a yi hulɗa ta ƙasa da ƙasa, hulɗa ta cewa ƙasa mai 'yanci.
Kowane ya mutunta wani.
Yawa, kuma ka a zaɓa mu cewar a'a ga wani za mu hulɗa da shi ko kuma ga wani sai da za mu sai da ma kayan mu. Wannan ba tsari ba ne wanda su ba a taɓa musu ba. Kenan su ma lokacin su bari ne yi. A yau Amerika tana maganar a ba Afirka kujera biyu ta dundundun a Majalisar Ɗinkin Duniya, abinda fiye da shekara 100 ake tambaya ba a samu ba. Ita take faman ta haka nan akan me tunaninta wai don ta gyara hulɗarta da ƙasashen Afirka. Kenan ita ta san ita ta lalata hulɗai, kuma ta san hulɗar ta lalace. Ko me lalata hulɗai? Yanzu take tunanin a'a wannan tsari da za ta yi shi zai kawo mata sauƙi zuwa ga ƙasashen Afirka, gama wasu ƙasashe yankin kusan ma wani ɓangare ma na duniya ba Afirka kaɗai ba. Wannan duk bai sa ba Amurka ta yi mutunci. Dole ba magana yau ba ce ko gobe, tahiya ce mai tsawo. Dole sai yan Amurka ta gwanin duniya ta hauka, duniya yaƙi, duniya haɗa yaƙi, duniya ta zalunci wanda suka kwasa da su da OTAN suke ta yi. A lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan, Amerika tana nan, Amerika tana ji tana gani, ake magana za a kawo hari da sunan ƙungiya. Wace gudunmawa Amerika ta ba da? Ta ce kar a yi? Amerika tana ƙasar nan, Amerika tana nan aka cire mu wuta wadda bai dace ba. Wace gudunmawa Amerika ta kawo? Amerika ƙungiya suka yi ta NATO. NATO ɗin nan Amerika ba Turai ba ce, Rasha Turai ce. Amma ta bi hanyoyin da dole dole ta sa ƙasashen Turai suka fita daga ɓangaren goyon bayan Rasha, ta wata taruwa suri guda ta dogara da su, su tara jirage su kashe mutane, su rusa mulkin ƙasa, kai da abubuwa ga su suke ta yi. Ita bata cikin Turai ba, amma sai ta gwada ma ƙasashen Turai wai a ita za ta kare su. Rasha menace ce, kamar ta a yankin Gabas ta Tsakiya da ta gwada ma Saudiya cewa a wai Iran menace ce ga Saudiya. Su kuma Saudiya suka yarda ta riƙa saida musu kayan yaƙi, ta kashe Saddam don ta tara sojojinta a Iraq. Ka gani? To duk wannan tsarin sai sun tattara shi sun zubda shi in suna so lalle lalle in sun yi sa'a mutuncinsu daga cikin kashi 10 huɗu su komo. Amma in suka ci gaba haka, Amerika ta daina mutunci, ta daina daraja, kuma tana so batta so ƙarhin ta rage zai yi. A yanzu daga cikin tunanin da take cewa a China ta shigo ƙasashen Afirka. Yanzu famar take ya ta shiga gaban China, akwai za ta shiga gaban China. China batta tashin hankali a tarihin China ba taɓa yaƙi da kowa ba, ko ba taɓa haɗa yaƙi da a kowace ƙasa ta duniya, ko ba taɓa goyon bayan wani shugaba mara imani ko mai kuntata ma al'umma shi. China ba ta shiga harkar siyasar ƙasashen mutane. Amerika zaɓen ma kuke ta ce bai ba, in ba ku zaɓi ba wanda take so ku zaɓi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ta kaya tsakanin Nijar da kuma Amerika da kuma Faransa, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu tun bayan juyin mulki mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da maganar da ƙasoshi da yawa suke yi a kan Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa bai kamata a ce za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba a kan wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin. Mai sauraro, kamar yadda ka sani, mai sauraro, a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Haka zalika kuma me za ka iya cewa a dangane da wannan batutuwan da ka saurara a dangane da abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Faransa da kuma ƙasar Amerika? Wanda waɗannan motocin da aka kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar aka mai da su ya yi matuƙar jawo wa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani farin jini a wurin al'umma, domin kuwa mutane da yawa sun yi murna ganin yadda bai karɓi wannan kyautar ba. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce ya karɓa, domin kuwa ƙasar Nijar ta ƙara samun makaman yaƙi. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa idan kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Nijar, za ka iya tofa albarkacin bakinka. Haka zalika kuma za ka iya bayyana ra'ayinka a kan yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake gudanar da lamarinsa. Haka zalika kuma na san cewa kai ma za ka iya bayyana cewa ƙara da ya maida motocin izuwa ga ƙasar Amerikan da ta turo mai. Haka zalika kuma na san za ka iya cewa da ma bai mayar ba, an yi amfani da su a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.